Gagarumin taron masu ruwa da tsakin ɓangaren siyasar tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Birnin Magaji da Ƙauren Namoda, Alhaji Aminu Sani Jaji, ƙarƙashin inuwar Jajiya Amana, na da manufar jaddada mubaya'a ga sulhun da kwanan nan uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi tsakanin ɓangarorinta da suka samu saɓani a jihar Zamfara. Taron ya dai samu halartar wakilan wannan tafiya daga yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan da kuma wasu jigajigan jam'iyyar ta APC a wannan jiha. Tsohon ɗan majalisar tarayyar, wanda kuma ya nemi tikitin tsayawa takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarshen tutar jam'iyyar APC a zaɓukan shekara ta 2019, Alhaji Aminu Sani Jaji, wanda ya ba wa magoya bayansa bisa fahimtar da suka nuna a wannan al'amari, ya ce ɓangarorin da lamarin ya shafa sun karɓi wannan sulhu da zuciya guda.
Allah ya sani cewa ba mu da wata damuwa wacce ta yi a ce yau Zamfara ta zauna lahiya, Zamfara ta samu walwala da ci gaba, mun zama tsintsiya maɗaurin ki guda. Duk wanda zai ba da gudunmuwa ga wannan tahiya na mai girma gwamna ya samu nasara a ɓangare daban-daban, musamman na matsalar tsaro, to Allah kowa ya ba da gudunmuwar da ya kamata ya bayar.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron sun haɗa da tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Alhaji Sanusi Garba Rikiji, da tsohon sakataren gwamnatin jihar, Farfesa Abdullahi Shinkafi, da wani wanda ya taɓa zama sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a wannan jiha, Alhaji Shehu Isa Barde, inda dukkaninsu suka nanata muhimmancin sulhun da kuma tasirin da zai yi ga ciyar da jihar nan gaba. Tun farko dai jagororin Jajiya Amana da suka maganta a wajen taron sun jaddada mubaya'ar su ga wannan sulhu da suka yi fatar zai zamo alkhairi ga wannan jiha. Ƙungiyar Jajiya Amana ƙungiya ce da ke da mabiya da shugabanni a kowace mazaɓa daga cikin dukkanin mazaɓu da ke faɗin wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.